Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'ad. Yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba a Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau godiya ce ga Allah mai girma da ɗaukaka akan ni'ima ta ruwan sama wanda muke samu akai-akai, wanda wannan ya fitar da mu daga fargaba da kuma tsoro na yankewar ruwa ko kuma afkuwar fari a cikinmu. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. A huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta, manzan rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, ya ku yan uwana masu imani, ina makaina wasiya, sannan ina muku wasiya da wasiyar da Allah Ta'ala ya yi muku da mu da waɗanda suka zo kafin mu, shine wasiya ta mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan wasiya ce da Allah Ta'ala ya yi ga mutanen farko, kuma wasiya ce wadda Allah ya yi ga mutanen ƙarshe. Allah Ta'ala ya ce, lalle haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi kamin ku, kuma muna muku wasiya ku ƙara jin tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu sanya tsakaninmu da zunubai wada garkuwa wadda za ta kare mu aikata zunubai, mu aikata ayyukan da Allah Ta'ala ya umarce mu, mu nisanci abubuwan da Allah mai girma da ɗaukaka ya hane mu, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa, ya ku masu imani, ku ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka haƙiƙanin jin tsoron Allah. Allah ya ce kar ku bari mutuwa ta zo muku face kuna akan addinin Musulunci. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya ni, ya sanya ku, ya sanya mu baki ɗaya cikin bayinsa masu jin tsoronsa, alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya ku yan uwa masu imani, Allah mai girma da ɗaukaka yana yin ni'imominsa masu tarin yawa akan bayinsa, wanda ni'imomin Ubangiji Ta'ala ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa wanda yake mu bayinsa. Ni'imomin da Allah Ta'ala yake mana a cikin wannan kwanaki wanda muna cikin gabarsu, ita ce ni'ima ta sabkar ruwan sama daga sama. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan ni'ima ce babba. Ta yaya sabkar ruwan sama ba zai zama ni'ima ba, bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya lissafa sabkar ruwan sama a cikin ni'imomin da Allah Ta'ala ya ma bayansa? Allah yake cewa, ya ku mutane, ku bauta ma Allah Ubangijinku, wanda shine ya halicce ku kuma shine ya halicci wanda suka zo kamin ku. In kun yi haka, Allah zai ƙara muku taƙawa, ko kuma za ku ƙara jin tsoron Allah. Sai Allah ya lissafa waɗansu ni'imomi da ya ma ɗan adam. Allah ya ce, allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah nan da za ku bauta mawa shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Ga ta na a shimfiɗe, sama muke gine-ginenmu, sama muke tafiye-tafiyenmu, sama muke noma, sama muke yin duk abin da muke yi saman ƙasa. Ba ta motsi, ba ta girgiza, ba ta yankewa mu faɗa. Wannan ni'ima ce. Wassama bina'an, ya sanya muku sama ta zama gini, wani murfi, wani rufi a kanku. To sai Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Ni'ima ta uku, Allah ya ce kuma Allah nan shine yake sabkan muku da ruwa daga sama. Idan ruwan nan ya sabka, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya fitar muku da tsirrai, dangin abubuwan da kuke nomawa, dan su zama abinci gare ku. To tunda Allah ne yake muku haka, sai Allah ya ce kar ku sanya ma Allah kishiya alhali kuna sani. A cikin waɗannan ayoyi, Allah mai girma da ɗaukaka yana umurtar ɗan adam da aljani ma cewa ya bauta ma Allah shi kaɗai, kar ya haɗa shi da kowa. Sai yake tunatar da su cewa shi ne fa ya halicce su, shi ne ya samar da su, shi ne ya sanya musu ƙasa ta zama shimfiɗa, shi ne ya sanya musu sama ta zama kamar murfi. Sai ya tuna musu da ni'ima babba, shine ni'imar sabkar ruwan sama. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, kuma yake sabkan muku da ruwa daga sama. Ya ku bayan Allah, Yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa sabkar ruwan sama daga sama gagarumar ni'ima ce wadda Allah ta'ala ya mana, kuma alama ce daga cikin alamomi na rahamar Ubangiji ga bayansa. Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shine yake sabkar musu da ruwan sama daga sama bayan da sun yanke ƙauna, suna ganin kamar ba za su samu ruwan ba, sai Allah ta'ala ya sabkar da ruwa. Wa yanshuru rahmatahu, sai ya yaɗa rahamarsa a bayan ƙasa. Ashe kun ga ruwan sama rahama ne ta Ubangiji. Ya zo a wani wuri a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala yake cewa yanzu su kafirai ba sa ganin da sama da ƙasa ta kasance a manne a haɗe wuri guda, amma sai Allah ta'ala ya raba su, ya raba sama ta yi sama, ƙasa kuma ta tsaya ƙasa. Bayan ya yi wannan, sai Allah ya ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Muka sa ma rayuwar komai a cikin ruwa. Ma'ana duk wata halitta da ka sani ta Ubangiji tana dogara da ruwa ne a rayuwarta. Da zara an ce ba ruwa, sai mutuwa, sai halaka. Dan adam in ba ruwa bai iya rayuwa. Dabbobin nan da kuke gani duk in ba ruwa, duk wata halitta da ka sani ta Ubangiji in babu ruwa ba maganar rayuwa tare da ita. Ashe wannan ya nuna ruwa ni'ima ne. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya fassara waɗannan ayoyi ko ya fassara wannan ayar da cewa kafin Allah ya halicci ɗan adam, sama da ƙasa a manne suke, ba kamar yadda suke a rabe ba yanzu. To lokacin da Allah ya halicci mutanen da za su zauna a bayan ƙasa, sai Allah ta'ala ya raba sama da ƙasa, sai sama ta miƙe sama, ƙasa kuma ta tsaya ƙasa. To da ya raba su haka, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya sama ta dinga zubar da ruwa, ita kuma ƙasa in ruwa ya sabko daga sama sai tana fitar da tsirrai. Wannan tsirran da za ta fitar shine abincin da mutane suke dogara a kansu. In ba ruwan sama ba za a samu abinci ba, sai halaka ta zo. Ashe kun ga ruwan sama ni'ima ne wadda Allah mai girma da ɗaukaka yema bayansa. Ya ku yan uwa musulmai, wani abu wanda yake nuna mana cewa ruwa ni'ima ne shine yadda Allah yake siffanta ruwan sama a cikin Alƙur'ani. Wani lokaci Allah ya siffanta ruwa da albarka, wani lokaci Allah ya siffanta ruwa da tsarki, wani lokaci Allah ya siffanta ruwa da cewa shine sababin rayuwa, in babu shi ba rayuwa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Mu ne muke sabkar da ruwa daga sama, ruwan mai albarka. Fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Kaga nan sai Allah ya kira ruwa da ruwa mai albarka. A wani wuri Allah ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushra baina yaday rahmatihi, sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Anan kuma sai ya kira shi da ma'an dahura, ruwa mai tsarki. A wani wurin kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallahu anzala minas sama'i ma'an. Allah shine yake sabkar da ruwa daga sama. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, sai Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta kasance matacciya. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Lalle a cikin haka akwai aya ga mutanen da suke masu saurare ne. Ya ku yan uwa musulmai, wannan duka ya isa ya nuna mana ruwan sama rahama ne, ruwan sama ni'ima ne. To tun da kan ruwan sama rahama ne, ruwan sama ni'ima ne, to wajibi ne mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da yake sabkan mana da ruwan sama ɗin nan a ɗan tsakanin nan, ruwan sama mai tsafta, ruwan sama daidai ƙarfin gidajenmu da gonakanmu, ruwan saman da muke fata muke kwaɗai ya zama sanadin samun yalwa ta abinci a cikinmu. Wajibi ne mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka akan hakan, domin idan Allah ya so yana iya riƙe ruwan nan, kuma in ya riƙe shi ba wanda ya isa ya sanya ya saukar da shi in ba shi ya ga dama ya saukar ba. To sai ya ga dama sai ya saukar. Ashe kun ga yana da kyau mu gode ma Allah. Kuma shi Allah mai girma da ɗaukaka ya ga dama ya saukar da ruwan, amma ya zara albarkar da ke cikin ruwan. Sai ga ruwan yana sauka, Amma kuma ba albarka. Da ko kayan shuka, ga ruwan na bugun shukar, amma kuma ba za ta fitar da komai ba. Allah ya ce: "Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun?" Allah ce: kun ga ruwan nan da yake saukowa daga sama wanda kuke ɗiba kuna sha, shin ku ne kuke saukar da shi ko Allah ne yake saukar da shi? Ba wanda yake ruwan saman nan sai Allah. Ba gwamnati ke yi ba, ba shugaban ƙasa ba, gwamna ba, sarki ba. Allah ne yake yin sa. Ya taru a tabkuna, ya taru a dam-dam, ya taru a wurare, ƙasa ta tsotsa, daga baya a zo a yi rijiya ana tonowa ana sha. Allah ne yake shayar da mu ruwa. To Allah ta'ala ya ce: "Law nasha'u", inda mun so, "ja'alnahu ujajan", sai mu sanya ruwan ya zama mara amfani, ya zama mai zartsi, kamar yadda ruwan teku yake mai zartsi, ba ka iya ɗiba saka sha, ba ka iya wani amfani da shi, bai fitar da shuka. Allah ya ce inda mun so sai mu sanya ya zama haka, amma ba mu sanya ya zama haka ba. To falaula tashkuruna, ba za ku gode ma Allah ba? Ashe kun ga ya zama wajibi, yan uwa musulmai, mu yi godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Mu gode ma Allah, ya ku bayin Allah, godiya ta gaskiya, godiya ta haƙiƙa. Mu gode da bakinmu, mu gode da gabanmu, mu gode a cikin ayyukan da muke aikatawa. Mu yi godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ibadunmu, a cikin dukkan ayyukanmu na alkhairi wanda muke aikatawa, don mu nuna ma Allah mai girma da ɗaukaka mun gode. Kar sabkan ruwa ya zama kuma cewa wani abu ne wanda zai ƙara mana ƙarfi mu tsunduma cikin saɓon Allah mai girma da ɗaukaka. In muka yi haka, mun yi butulci. Gode ma Allah yana sawa Allah ya ƙara muku ni'ima. Kafirce ma Allah ko butulce ma Allah a ni'imar da ya yi, shi kuma wannan yana jawo azabar Allah. Sannan mu ci gaba da tuba da istighfari don wannan ni'ima ta ɗore a cikinmu. In muka yi haka, shine ruwan nan zai ɗore a cikinmu har zuwa ƙarshen damuna, har ma mu sa ran samun waɗansu damunonin masu albarka da yawa a nan gaba. Allah mai iko ne akan haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma damunan mu albarka, ya ba mu abinci mai yawa mai amfani, ya sa wannan damunar ta zama sanadiyar samun sauƙin rayuwarmu. Allah kuma mai iko ne akan haka. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba. A ƙarshe, kamar yadda aka saba, za mu yi addu'o'i na musamman. Muna da kira guda ɗaya ko biyu wanda muke so mu yi musamman ga hukumomi. A kira na farko shine mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba da umarni a raba shinkafa buhu 40,000, a raba ma talakawa don a rage musu raɗaɗin wannan hali da ake ciki. Wannan abu ne mai kyau, muna godiya kuma muna yabawa. To muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira ga duk waɗanda Allah ta'ala zai sa a damƙa wannan shinkafa a hannunsu don su raba ma talakawa, cewa su ji tsoron Allah, su yi adalci cikin rabon da za su yi, don abin nan ya samu ya kai ga da yawa daga cikin talakawa, kuma a ba talaka abin da zai amfane shi. Ku ji tsoron Allah, kar ku maimaita kuskuren da kuka yi wajen rabon masara. Domin wajen rabon masara an samu a waɗansu ƙananan hukumomi da yawa an bayar da masarar da ta riga ta lalace. To kar ku maimaita wannan kuskuren. Mun yi magana a nan cewa tiya ɗaya la yughni min ju'in, ba ta amfanin mutum daga yunwar da yake da ita. A yi gyara don Allah, a ba da abin da ya wuce tiya ɗaya. Mu kuma talakawa mu sani ba mai iya ba kowa abinci sai Allah. Da haka yadda gwamnati za ta yi ƙoƙarin ta ba kowa, wallahi wani ba zai samu ba. In ɗan uwanka ya samu, yi mai fatan alheri, kai godiya ga Allah, kai fatan in an zo wani karo na gaba kai ma ka samu. Amma idan muka yi tunanin wai sai an ba kowa, to ba mai gwamnati adalci ba. Ba mai iya haka sai Allah. So yana da kyau talakawa mu san wannan, mu yi haƙuri. In Allah ya sa an zaɓo mu cikin waɗanda za mu samu, Mu gode ma Allah, wanda bai samu mai fatan ya samu a nan gaba. Su kuma masu rabo su ji tsoron Allah, su kawo mai kyau, sannan su ba talaka abin da akalla zai ishe shi ko da na yini ɗaya ne. Muna fatan wannan saƙo ya je ga kunnuwan waɗanda za su yi wannan rabo, su yi ƙoƙari su yi adalci a ciki. Kira na biyu ga mai girma gwamnan jihar Katsina ne kai tsaye. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, a jihar ka akwai ma'aikata a ƙaramar hukuma, waɗansu a ɓangaren ilimi na matakin ƙaramar hukuma, local government da kuma LES, wanda waɗansu daga ciki yanzu sun share wata 3 ba albashi. Ya mai girma gwamna, mutanen nan suna da iyalai, mutanen nan suna da buƙatu na yau da gobe. Kun sa an musu bincike, an dudduba takaddunsu, an dudduba da yawansu, an tabbatar ma'aikata ne. Don girman Allah, mai girma gwamna, ka taimaka ma waɗannan bayan Allah, don Allah ka sa a saka musu albashinsu. Ya mai girma gwamna, muna haɗa ka da Allah, ka taimaka ma waɗannan bayan Allah a sakan musu albashinsu. In kau an dakatar da su ne, to kuma ya kamata a yi musu bayani da tsaya suna sa ran kullun za a samu, kullun za a samu. Muna fatan wannan kira zai je gare ka, kuma za ka yi amfani da damar da Allah ta'ala ya baka a matsayinka na gwamna a jihar Katsina, ka ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan bayan Allah ma'aikatan jihar ka, wanda ma'aikata ne, ka sanya a sakan musu albashinsu don su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda ya kamata. In za ku tuna, ranar Idi na yi wannan kiran. To har yau ɗin nan akwai waɗanda har yanzu ba a clearing ɗinsu ba. Muna fata gwamna zai sa a bincika wannan matsalar, a taimaki waɗannan bayan Allah, a sakan musu albashinsu. Allah ta'ala ya sa wannan saƙo ya gai ga kunnuwansu. Sana abu na ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'o'i, addu'a mu ta farko addu'a ce ta zaman lafiya, don ba mu da abin da ya fi zaman lafiya. Har yanzu ɗin nan ana kashe mutane, ana satar mutane, abin ba daɗin ji. Akwai wata baiwar Allah da aka ɗauka da mijinta shekaran jiya. Matan nan tana da tsohon ciki, wannan watan take haihuwa, kuma yarinya ce sabon aure, don haka ba taɓa haihuwa ba, ta da experience na haihuwa. Amma saboda rashin imani suka hada da matan nan suka shiga daji da su tun shekaran jiya. Ina ji har yau ba su bugo waya ma ba sun ce ga abin da suke nufi. Allah ya san su, Allah yana kallon su. Allah ka yi ma waɗannan bayi naka gata. Allah ka tsare wannan yarinya. Allah ka maido ta ga danginta cikin aminci. Allah, wannan abu ne mai sauƙi a wurinka. Wanda duk yake da hannu a wannan zalunci, Allah muna roƙon ka fallasa shi, ka tona masa asiri. Abin da yake so ya samu na kuɗi da yin wannan aikin, Allah kar ka bashi. Wanda ma yake da su yanzu, in akwai waɗansu a hannunsa, Allah ka lalata su. Ya Allah, duk mai mugun nufi akan bayinka, kowaye shi, Allah ka tona mai asiri, ka fallasa shi, ka watsa aniyarsa. Allah kar ka biya masa gurinsa duniya da lahira. Allah ka yi mana maganin su, ka kare mu daga cutarwarsu, ka amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu, tsadar rayuwa. Kowa ya san halin da ake ciki, kowa kuka yake. Duk wanda ya gani a Najeriya kuka yake, sai dai a ce kukan wani bai kai na wani ba. Bayan Allah suna mutuwa saboda yunwa. Wallahi ana mutuwa saboda yunwa, yara na mutuwa, har manya ma suna mutuwa. Allah kada ya san iya mutanen da suka mutu sanadiyar wannan hali da ake ciki. Allah ka yaye mana, Allah ka fidda mu daga wannan hali, ka yalwata mu, ka azurta mu ya Allah. Allah ka yaye mana wannan yunwa, Allah ka yalwata mu, ka azurta mu ya Allah. Kai mai iko ne akan haka ya Allah. Wurinka muke roƙo, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wata madogara sai kai Allah. Allah kai ne Ar-Razzaq, kai ne mai azurtawa. Allah ka azurta bayinka, Allah ka yalwata bayinka, Allah ka ba bayinka abin da za su ci, Allah ka ba bayinka abin da za su ci. Sannan a ƙarshe akwai waɗansu marasa lafiya. Akwai ɗaya daga cikin dattawan garin nan wanda muna sallah da shi nan, wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya kwanta asibiti kusan kwana 11, amma an sallamo shi yana gida yanzu.
Mu sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya, da shi da sauran marasa lafiyanmu na musulmai, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka ba su lafiya ga baki ɗaya. Masu lafiyar kuma Allah ka ƙara musu lafiyar, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka da'a da ita. Sannan akwai wata baiwar Allah ma wadda ta samu mutuwar jiki, paralysis, ita ma muna son a sanya ta a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ba ta lafiya, Allah ya sa wannan ciwo ya zama kafara a gare ta. Masu lafiyar mu kuma Allah ya ƙara musu lafiya, wanda kuma suka rasu a cikin mu Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu kurakuransu. In mutuwar mu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.